To alhamdulillah, abinda muka tattauna da shugaban kasa shine na farko dai maluma, idan ba a manta ba, su ne waɗanda aka yi amfani da su lokacin da rikici garin shaɓe tsakanin ECOWAS da kuma gwamnatin Niger. Muka nemi shigowa ciki ta yadda za mu sulhunta, kuma Allah ya taimake mu muka zama sanadiyar kawo sulhu da kuma kaucewar abin da zai iya afkuwa na yaƙi. To al'umma suna ganin idan har za mu je Nijar mu yi magana akan abin da ya faru a Nijar kuma Allah ya taimake mu a yi nasara, to yaya halin da ake ciki a Najeriya na tsananin rayuwa, na taɓarɓarewar tsaro da sauran waɗansu abubuwa, me zai sa ba za a je a ga shugaban ƙasa a yi mishi nasiha a jawo hankalinsa kan wannan ba? Da wannan muka yi amfani da wannan dama cewa to lalle muna da hakki mu ga shugaban ƙasa mu tunasar da shi. Kuma muka zo muka zauna da shi, muka tunatar da shi matsayin halin da ake ciki na wahalhalu da taɓarɓarewar tsaro, cewa ya kamata ya ƙara kulawa da ɗaukan matakai domin Allah ya tambaye shi kan wannan jagoranci da wannan amana da Allah ya bashi. Aka yi mishi nasihohi yayin da yake tare da mataimakinsa da mai bashi shawara kan tsaro da sauran ministoci da waɗansu ma sashen gwamnoni.
Yawa, to Sheikh, kamar mun ga hotunan mutane daban, malamai daban-daban, kamar na wani ɓangare ne kuka ga shugaban ƙasar tare da su?
Akwai maluma na ƙungiyoyi daban-daban daga cikin ƙungiyoyin da ake da suna addinin musulunci a Najeriya. Akwai jagoran ɗariƙar Tijjaniya wadda Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi yake wakilta. Akwai kuma ni kaina, akwai kuma Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara da sauran maluma na ɓangarori daban-daban waɗanda su ne muka haɗu muka je wurin shugaban ƙasa, muka zamanto mun wakilci sauran maluma na ƙasa baki ɗaya, aƙalla maluma kusan 11 wanda suka je don ganawa da shugaban ƙasa.
Kamar to wanne tabbacin shi shugaban na Najeriya ya baku dangane da tsadar rayuwa da ta sanya za a yi masa zanga-zanga?
Ai shi yasa ya kira minista na kasafi na budget da kuma minista na kuɗi domin su ƙara mana bayanin irin tsare-tsare da gwamnati ke da shi. Sun iya ƙoƙarin su wurin bayyana mana tsare-tsaren gwamnati, amma mu dai mun nuna mu ne wato al'umma suke iya tasowa don su kawo gare mu don isar da saƙon halin da suke ciki. Don haka duk abin da aka yi da irin tsarin da ake da shi, a yi ƙoƙari a ɗauki matakai na gaggawa don shawo kan wannan yanayi na taɓarɓarewar tsaro da yunwa da wahalhalu da ake ciki, domin duk wanda yake shugabantan al'umma to ya kamata ya zamanto ya kawo musu sauƙi. Saboda haka in aka sauƙaƙa wa al'umma aka kyautata musu, babu wanda zai tunanin cewa ya fito ya zanga-zanga. Don haka kuma addinin musulunci yana da hanyar da ake bi idan shugaba ya yi laifi ko wani ya yi laifi, ɗauki mataki don yi mishi nasiha ta kan wannan hanya. A matsayin mu na musulmi to dole mu bi irin wannan tsare-tsare don ɗaukan mataki. Daga cikin tsarin shi ne irin wannan zuwa a gamu da shugaba a mishi nasiha, a jawo hankalinsa, a sanya shi akan hanya daidai.
To bayan ganawa da shi shugaba Tinubu da kuka yi, ku malaman misali wasu daga cikin ku dama kuna ta cewa kar a yi zanga-zangan nan haka da sauransu. Yanzu kun sauya matsayin ku koko dai kuna nan kuna ba wa jama'a shawara dai kada dai a yi zanga-zangar?
A to ai malaman da suke magana akan ai zanga-zanga da maganan da suka yi da abin da suka gabatar, ai wato wani tunani da duk mutum zai iya kawowa akan ai zanga-zanga ko ya goyi bayan zanga-zanga. To idan har aka fara zanga-zangan ka san yadda zai kasance, domin mun ga an fito an yi murna na cin zaɓe, ƙarshe ya zamanto wani abu daban. Ballantana kuma a fito a ce zanga-zanga, to ba a san me zai iya faruwa ba. Don haka hanyoyin da za a bi nasiha a zauna a tattauna shi ya fi zamantowa alkhairi akan fitowa a ce za a yi zanga-zanga. Shi yasa ba zai yiwu a ce kowa da kowa an same shi daidai da ake so ba. Amma dai mafi yawa daga cikin al'umma in ka lura, kowa yana ɗaukan mataki ya ga cewa an yi abin da zai zauna da ƙasar nan lafiya. Daga sarakuna da malaman da duk wanda suka san abin da suke yi, kowa ba zai so a yi wata fitina da zai haifar da rashin zaman lafiya har ya sanadiyan Salwantar rayuka da dukiya ba.
To malam, kama a ƙarshe, daga yadda kuka ga jama'an Najeriya a shafukan sada zumunta ta ko'ina haka sun harzuka da tsadar rayuwar nan, rashin tsaro haka dai suna cewa za su je su zanga-zanga, da kuma yadda kuka ga alamun ƙwarin gwiwar da shi shugaba Tinubu ya baku, kamar akwai ƙwarin gwiwa na cewa shugaban zai iya yin wani abu da zai iya wato sanya wasu waɗannan mutane farin ciki da za su iya haƙura da abin da suke son su yi?
Ai idan ka lura, dama jama'a sun yi ta maganganun cewa to idan malaman da suka je Nijar, ƙasan waje, da suka yi magana, me zai sa kuma halin da muke ciki malaman nan ba za su gaya wa shugaban ƙasa halin da muke ciki ba don ya ɗauki mataki? To ko ba komai malaman sun sauke nauyi da ke kansu na yin hakan. Amma tilastawa ba namu ba ne, namu mai ba da shawara mu faɗi abin da ya kamata. Kuma a bisa dukkan alamu da irin yadda ya karɓe mu da irin yadda ya girmama mu, yana ce don Allah ku gaya wa 'yan uwanmu su yi haƙuri. Idan suka yi haƙuri, in Allah ya da ba da jimawa ba za a ga canji. To ai kaga ya kamata mu yi mishi addu'a Allah ya bashi ikon ɗaukar mataki. Ana fatan za a samu gyara kuma za a yi abin da ya kamata.
Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu a wannan lokaci.
To mun gode ƙwarai.